Bature, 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 bai. Ai, bature baya ji. Kulu.
Na'am.
Ni ba akwai tambayar da nake son miki. So nake in gwada in gani ƙwaƙwalwarki ko kina fahimtar abin da ake koya miki a makaranta. Kulu. Za ki iya gaya min wani bature ne ya gano tsatson ruwan abin nan River Niger?
A wannan Mungo Park ne.
Ba?
Mungo Park.
Kai Kulu, ba Mungo Park ba ne.
Shi ne, haka aka gaya mana a makaranta.
Au, a makaranta ne aka koya muku? Malamin ku ya gaya muku?
Eh.
To, ina ganin zai iya zama kisan wani lokaci su ma tura suka ɗan rikice abubuwa. Ba komai, ba komai.
To kawo Barau, ina son ma ta tambaya.
Ki tafi tambayan ki, Kulu, ni fa na yi makaranta tun bature na ɗan ƙauye. Wannan ƙwaƙwalwa da kike gani wani lokaci ta tutura take spark saboda yawan tunanin abubuwa. Ki tambayan ki.
Wane ya haɗa wannan, ya haɗa Najeriya ta zama ƙasa ɗaya?
Wannan Kulu, ai wannan tambaya ce mai sauƙi. Ni da za ci ma za ki min wani tambayar da sai ƙwaƙwalwa ta yi sparking kafin ba ki amsa. Ai wannan ba wani ba ne. Baturen da ya fara haɗa Najeriya ta zama ƙasa ɗaya shine Marco Polo, jikan Kikimu Kaka.
Ba daidai ba ne ba.
Kamar ya ba daidai ba.
Mu a makaranta haka aka ce mana wai Lord Lugard ne.
Wa?
Lord Lugard.
A makaranta abin da aka gaya muku kenan?
Eh.
To ba komai, kin san turawan lokaci suka ɗan birkice abubuwa. Ai Lord Lugard, ai asalin sa tsatsan ai jikan Kikimu Kaka ne. Saboda haka za ta iya kasancewa. Lord Lugard ko? To.